Da ya cara baka ga matsalolin ba. Duka saba ma cin amana ita ta komi muni. Saba ma alkawari, ci amana. Kana tare da mutum amma ba ka san shi da alheri. Kana tare da mutum amma ba ka son ka gan shi da wani abun ƙwarai. Duk waɗannan abubuwa, Alhaji, ba su kawo alheri.
Wannan gaskiya ne.
Ka san matsala. Wani bi Allah ya kawo masifa akan mutum guda, yana iya kawo muku masifa ta hada mutane, sai an zo ci a bambanta mugu da na ƙwarai. Da mugu da na ƙwarai duk za ta hada, sai an zo ci a bambanta. Eh, a ce wanga na ƙwarai ne, wanga mugu ne.
Haka.
Mutum guda ha.
Kiyaye fitina, in ta zo ma mai gaba ɗaya take bi.
Ka yarda da haka ne?
Na yarda da haka.
Eh, sai an zo ci a bambanta. Mutum guda in an ka zalunce shi yana iya kawo ma mutane masifa. Tunda ba ku san ajiyar da wanda ya yi shi ya yi na ha. Ka san na gaya ma Alhaji, mafi yawan mutane yanzu ba ka zo da Prado ba ko Jeep mai taya baya ko V8 a ce wani minista. Amma in ka zo wani bi haka haka sai a ɗauke ka kamar ba mutumin ƙwarai ba. Ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
To haka abu yake. Amma wanda adda tauhidi da takawa, shi duk zuwan da ka yi mishi ya yarda cewa daga Allah ne, Allah ba yadda ba shi. Duk wanda ya yarda cewa Allah ba yadda ba shi, to wannan shi na da sauƙi Alhaji. Ba zai rena mutum bil'adama ba. Ka yarda?
Na yarda malam.
To amma wani Alhaji in ba ya gane ka ba, ka zo da mota a ce wani oga ne. Ka yarda? Amma ya ganka yanci alhali kana iya ganin mutum ka rena shi, kila wajen Ubangiji ya yi ka daraja. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Wani mutum Alhaji in ya zo wurinka, ka gode ma Allah. Bari wani wanda akwai mutanen farko na dama ba a zagin su.
Ana zagin su.
Mutanen ƙwarai ne. Mutanen ƙwarai ne.
Mutanen ƙwarai.
Inda duk ka ga mutum ana yi da shi, to Allah ya mishi wani abu saura ba su da. Dole ya samu yan adawa. Gwamnati bai da yan adawa?
Suna da.
Ko gwamnati uban kowa ha. Amma kaga yana da yan adawa. Wanda addu'a ya kamata a yi mishi a ce Allah sa ya yi adalci. Amma sai ka iske mutum kihi cikin gora yana zagin gwamnati. Kihi cikin gora. Amma yana zagin gwamnati.
Bai dace ba.
Akwai wani wuri da nake zuwa Alhaji, sai wani ya zo, ya zo haka, sai ya zagi Buhari. Abun ne ya min zafi sai na bar zuwa. An kai kwana uku huɗu sai na haɗu da guda. Ya ce, "Abokina, ka bar zuwa wurinmu, mu mun hira son ka zan zuwa kullum wurinmu. Ba mu shi daɗi ba, me an kai?" Ni ce, "Bari in ni zo zan gaya maka." Ba haka nan ni zo, ina kai kamar nan ina zamne, sai kuma ya soma zagin Buhari. Sai ni ce mai abokina, ka shi sanadiyyar abin da ke hana ni zuwa wurin. Tunda duk ni zo mutumin ga sai shi ta zagin Buhari. Ni ce mai Buhari na farko general ne bakin gala. Na biyu chef d'État ne, uban kowa. Na uku, kai da a ƙauyenku, kai da a garinku, ka hi Buhari sanin garinku. Ya ce garinsu akwai yan ta'adda mina na mina kai mina na mina na. Ni ce wallahi duk Buhari gwamnatin da yake ka hi shi sanin garinku. Kuma ni ce mai in ka ga zaman lahiya wurin da a wurin su adda abin su, in ka ga matsala masu wuri adda abin su, ba ta hitowa nesa. Ko ba ka yarda ba?
Kamar azamu shugabanni kenan.
Sai ya ce mini ka hi ni gaskiya, ka yi hankuri. Ni ce mai gwamnati addu'a aka yi mishi Allah sa ya adalci. Ba kowa ka zama gwamnati ba. Pour être chef d'État, c'est un don qui vient de Dieu, c'est pas l'homme qui donne. C'est pas l'homme, chef d'État. Alhaji, Alhaji ko mai gari ba ƙaramin abu ba ne. Duk wanda aka sa jagorancin mutane ai ba ƙarami ba ne. Da Allah ne ke badawa. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma ka dubi chef d'État ka zage shi. Chef d'État. Wani shugabancin gida ne ma ya gagara Alhaji.
Bari jagorancin ƙasa.
Allah ya kawo mana Alhaji, Allah Raba mu da jahilci.
Malam. malam. Amin malam, amin.
Alhaji.
Kuma Allah mutum guda ne shi ke yi.
Alhaji. Allah raba mu da munafiki.
Amin, amin.
Ko da yake an ce abokin gaba duk wanda kai sai ya kirkiro ma wata.
Insha Allah.
Eh, haka ne Alhaji. Amma Alhaji ba daɗi a ce mutum yana zagin gwamnati. Ni bai kowane irin gwamnati duniya.
Allah ce.
Ko Alhaji, radda aka ce mini, ni saurara a jarida aka ce Monsieur Paul Biya bai da lahiya, sai da ni mishi addu'a. Ni ce Ubangiji Allah ba Paul Biya lahiya da zaman lahiya. Ina nan bai kwana nawa ne sai aka ce ya dawo lahiya lau. Ce to haka yayi. Gwamnati ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya.
Chef d'État Alhaji.
Allah ne ke yin shi, ba mutum ba.
Alhaji cikin wani ba ma ban kase magana ka ba. Ko duk ini Allah a sake gwamnati wani bai samu.
Wani bai, wannan gaskiya ne malam.
Duk ini Allah ma a bar ta ma ha mandat ta kare. Duk ini Allah a sake gwamnati wani bai samu.
Wannan gaskiya ne malam.
Ko yana samu?
Bai samu malam.
Waɗanda sun ka kulla ma Nelson Mandela sheri. Ya je gidan yari, ya yi shekara 27. Da ya hito gidan yari, ya koma gwamnati, su cikinsu da ya bar su sai da ya dawo ba wanda ya koma ko maire.
Ko maire wani bai.
Ko maire.
Kuma shi ne sai da ya hito ya koma gwamnati.
Zan shugaban ƙasa.
27. Ya sa Alhaji aka ce azzalimi duk shi abba ka riba hamnaci da sun kan shi yana ciki, su suna waje suna ta yawo suna farfaganda, amma ba wanda ya samu.
Shekara 27.
Kuma sai ga ya da kuma zai shiga.
Kuma yadda ya koma gwamnati. Shi yasa Alhaji ake ce a zan masu hankuri.
Insha Allah.
Nelson Mandela ta grand president yana da hankuri.
To zancen da na yi na da abin garin da na ce.